Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda muke bikin cika shekara ɗaya da kafuwar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ba ku manta ba, a jiya gidan talabijin na NTA Hausa ya fara gudanar da shirye-shirye na musamman domin ganin irin wainar da aka toya a tsawon watanni 12 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙwace a fadar gwamnatin tarayya da ke nan birnin tarayya Abuja. A jiya gidan talabijin na NTA Hausa ya gabatar da shiri akan abin da ya shafi harkokin ilimi tare da ƙaramin ministan ma'aikatar ilimi, wato Honorable Tanko Sununu. Kuma a yau ma za mu ɗaura ne akan batun da ya shafi harkokin ilimin, wanda za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi a Najeriya, wato tsohon ɗan majalisa da ya wakilci ƙaramar hukumar Fagge a gwamnatin tarayyar Najeriya, kuma tsohon shugaban kwamitin harkokin ilimi na majalisar tarayya ta ƙasa, wato Honorable Aminu Suleiman Goro. Sunana Hassan Rabiu Bello, kuma muna tare da abokin aiki na
Shehu Abubakar, nake cewa salamu alaikum.
To, kafin mu tsunduma kai tsaye cikin shirin, akwai rahoton share fage wanda wakilinmu Ahmad Umar Gudan ya haɗa mana.
Ɓangaren ilimi a ƙasashe masu tasowa da ya haɗa da Najeriya na fuskantar ƙalubale iri daban-daban kamar ƙarancin malamai, ingantattun gine-gine da kuma rashin isassun kayan koyo da koyarwa. Waɗannan matsaloli na daga cikin dalilai da ke kawo cikas ga ci gaban ilimi, baya ga matsalar yawaitar yara da ba sa zuwa makaranta, wanda wani ƙiyasi ke nuna cewa sun kai kimanin miliyan 13 a wannan ƙasa. Sai dai gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta tashi haikan wajen magance matsalolin ta hanyar samar da isassun kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗin wannan shekara.
Wannan kasafin kuɗi ba a taɓa ba ta ba duk inda an ka fito. To idan ka duba kenan, kaga za a ce a cikin alƙawuran da shugaban ƙasa ya yi akan ƙara ba da kuɗi a ilimi, nan an ga haske a wajen, kuma insha Allahu aikace-aikacen da za a yi da waɗannan kuɗin za su fara bayyana.
Bugu da ƙari kuma, gwamnatin na ɓullo da wasu sabbin tsare-tsare da za su taimaka wajen ganin ilimi ya samu ci gaba.
Da ke cikin wannan kuɗin ne aka yi amfani da su, an ƙara kusan wanda yake za mu zo mu yi infrastructure, an ƙara kusan makarantu 50 wanda yake an bashi da su ga gwamnatin jihohi domin a ci gaba da karantar da yara ayyuka da suka shafi karatu na sha'anin ƙere-ƙere da fasaha, waɗanda yake muna ganin cewa dole shi zai ba da dama yaro ya samu aikin hannun da yake zai yi amfani, ya zama yana ɗaukar nauyin kansa da waɗanda suke tare gare shi, har ma ya zama cewa yana shi kanshi zai iya ɗaukan wasu aiki. Ma'ana dai yanzu abin da muke son abin nan a samar da 'yan ƙasa da yake za su iya tallafa ma kansu, kuma za su iya kasancewa ba masu dogaro ga sai gwamnati ta ba su ba, su kansu za su fito su yi karatun da yake za su iya ɗaukan wasu aiki.
A yayin da gwamnatin ke bakin ƙoƙarinta, akwai buƙatar ƙungiyoyi da shugabannin al'umma su ci gaba da bayar da nasu gudunmuwan domin inganta makoman yara manyan gobe.
Masu kallon mu, kun ji wato shimfiɗa daga bakin wakilinmu Ahmad Umar Kadan akan abin da ya shafi harkokin ilimi. Yanzu kuma za mu koma cikin zauren namu. Kamar yadda muka bayyana a farkon buɗe shirin, a gobe ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake cika shekara ɗaya akan gadon mulki na Najeriya. Kuma kamar yadda aka sani, akwai shirye-shirye da dama da aka bullo da su wanda ya shafi harkokin ilimi. Kai kana ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance jagorori akan yadda ake tafiyar da harkokin ilimi a cikin Najeriya, musamman a lokacin da kake majalisar tarayya ta ƙasa. Da farko, ya za ka iya bayyana mana halin da ilimi yake ciki a Najeriya?
Ina ganin cewa kamar kowane ɓangare na gwamnati, zai ɗauke mu lokaci mai tsawo kafin mu ce mun iya saisaita komai da komai kamar yadda ya kamata kuma kamar yadda ƙasashen duniya suka ci gaba, saboda waɗannan dalilai watakila da zan iya haskaka mana mu duba su ko haka ne ko ba haka ba ne. Zancen cewa muna ɗaya daga cikin ƙasashe masu tasowa a rubuce haka yake, amma kamata a ce a matsayinmu na ƙasa mun riga mun fice a wannan mataki a yanzu. Da haka dukkan ƙalubalen da ƙasashe masu tasowa suke fuskanta a wajen harkokin ilimi, mu ma muna fuskantar su, watakila ma namu ya fi na wasu ɗan lalacewa. Waɗannan kuwa saboda dalilai ne kamar haka. Har yanzu za ka yi la'akari da cewa Duk da ana cewa gwamnati ba ta ba da kuɗin da ya kamata a harkar ilimi, amma kaɗan ɗin da ake bayarwa har yanzu muna da ƙalubale na wajen yadda ake amfani da su. Abu daban ne majalisa ta yi kasafi, wani abin ne kuma daban gwamnati mai zartarwa ta amince da wannan kasafin, amma wajen aiwatar kuma da ayyukan gudanarwa sai ka ga cewa an samu matsala. Misali, yawanci za ka ga kuɗaɗenmu da ake warewa, abin da ake cewa capital da recurrent, za ka ga cewa abin da ya kamata a yi amfani da su wajen capital an kai su recurrent.
Na'am.
Tafiye-tafiye, kayan alatu, kayan jin daɗi ga manyan abubuwan da ya kamata a deploying. Har yanzu a makarantunmu na primary da secondary a wasu gurare har yanzu akwai tabbacin cewa yara suna ɗaukar darasi a ƙasa. Har yanzu akwai tabbacin cewa ba ma wai a ƙauyuka ba, har cikin makarantu. Nakan zagayawa saboda hutun da muka samu yanzu wajen mu je mu shiga cikin aji har a nan cikin Abuja mu ga ya za mu taimaka wajen aiki. Za ka ga cewa a secondary kai har ma da makarantun da suke gaba da secondary, ƙarfe 11, 12 rana babu wuta a aji da za a iya kunna fankar da yara za su iya koyan karatu cikin natsuwa da hankali da fahimta me yake faruwa. Za ka ga malami yana gumi, ɗalibi yana yin gumi a ciki. Cikin wannan babu yadda za a ƙwaƙwalwa ta iya storing ɗin abubuwan da malamai suke koyarwa.
To honorable,
Kuma idan an yi magana a gaske, an riga an tanadi yawancin abubuwan nan da za a iya samu a taƙaice dai a makarantun a ga cewa an aiwatar da su. Da haka abubuwa ne da suke ƙalubale. Idan ka tuhumci gwamnati, to wataran sai ka tuhumci masu gudanarwar na ƙasar, sai ma ka tuhumci mutanen ƙasa su kansu. Me yasa kullum ana canja? Yau za mu canja shugaban ƙasa, za mu canja gwamna, za mu canja ɗan majalisa, za mu canza. In aka kuma kawowa daga dai jama'a ake ibowa. In kuma sun zo abun ba canzuwa yake ba. Me yake faruwa? Koyaushe ni ina daga cikin suke arguing cewa sai mun sami generalized attitudinal change, sai mun sami canji da ya shafi kowa da kowa.
Na bai ɗaya,
halayya kenan.
E, mu kasance cewa halayya gaba ɗaya.
Canjin halayya. Hmm. Haka.
'Yan ƙasa su gane cewa wannan ƙasar tamu ce, ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta gwamna ba ce, ba ta ɗan majalisa ba ce.
Haka.
Idan muka gyara ta, mu ne za mu ji daɗinta. Idan mun ce mu mun haye, 'ya'yanmu fa, jikokinmu fa?
Jikoki fa. Hmm.
Abubuwan da yake ta faruwa a yanzu, watakila irin su Sardauna da haka suka yi, da watakila babu NTA ɗin nan akan abubuwan da suke faruwa.
Subhanallah. Hmm.
Ko a yanzu ina ganin mamaki station irin naku za a ce talabijin ma za a kalla, ban shi na ba ko is by design ko restriction ne, wanda kamar yadda aka saka mana reporto mu gani, kamata ce ana da babban screen da ko ina za mu iya dubawa.
Hmm.
Na tabbatar cewa wataƙila ƙalubale ne na funding ya jawo cewa ana yi a cikin wani, maybe in ka je private station abun ba haka yake ba. So abin da nake son ce kafin na kauce daga kan hanya shine cewa ƙalubalen da ilimi yake fuskanta ba kawai ƙalubale ba ne na gwamnati kawai. Ko yaya gwamnati ta yi, idan jama'a ba su yadda ba cewa suna da gudunmawar da za su bayar don ganin cewa abubuwa sun tafi sun taimaka wa gwamnati. Gwamnatin nan fa, menene gwamnati? Sovereignty shine gwamnati, kuma sovereignty belongs to the people. Wato gwamnati al'umma ce da ƙarfin al'umma, kuma al'umma su suke da ƙarfin nan.
Hmm.
Gwamnati ita ce baiwar jama'a, ba jama'a ne bayan gwamnati ba. Da haka koyaushe mu rinka sakawa a zuciyarmu cewa muna da tamu gudunmawar da za mu bayar. Idan gwamnati ta turo da budget, an aika ministry, daga minista ko kwamishina su tabbatar da cewa an kai agency nan tsakani da Allah abin da za a yi da su. Waɗanda aikin su ne a ma'aikata su tabbatar da sun bi kuɗin nan, sun ga an yi amfani da su, suna yi haka ɗin tsakani da Allah.
Suna bin makarantu ɗin su ga cewa da principal da headmaster da vice chancellor suna amfani da wannan kuɗin domin abin da aka ce su yi amfani da su. In an aiko kuɗi domin a tabbatar da cewa aji akwai fanka, akwai air condition, an yi amfani da su, ko kuma vice chancellor ko principal ko headmaster ya amfani da wannan guri ya tafi taron ƙarawa juna ilimi a ciki. Wanne ne abu? Na tattuna da a 2014 13, wannan ministan na yanzu na Abuja, lokacin na ministan, ƙaramin minista na ilimi, a lokacin ma da shi yake supervising, domin Mala Ibrahim Shekarau ya zo ya yi ritaya ya tafi takara, saboda shi yake riƙe da wurin. An taba kawo budget na ministry, muka ga an saka kuɗi wajen biliyan 30, biliyan 20 tafiye-tafiye da tarurrukan duniya, biliyan 10 harkokin ci gaban malamai, ƙara musu girma, training ɗinsu. Wai muka ce ya za a yi tafiye-tafiye ya ɗauki biliyan 20, ƙarfafa malamai da abubuwa.
Da ba su horo.
Mai kira misali, muka ce wannan ba zai yiwu ba fa. Mun yi reverse, mun mai da wannan kuɗin ya koma ci gaban malamai, ƙara musu girma, kwasa-kwasai da sauransu. Tafiye-tafiyen da kuke shi ya ɗauki wannan biliyan 10.
Kashi.
A ciki kuma ya ce to gaskiya ne, shi ma bureaucrat ne suka tsara wannan abu, kuma haka muka tsara shi, haka aka juya. So muna da ƙalubale da yawa. Ba kawai za a iya cewa lalle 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 gwamnati ba. Na yadda kashi 80 nauyin akan gwamnati ne, amma fa wannan kashi 20 din na al'umma is fundamental, ina da mahimmancin da idan babu shi a ciki zai gurgunta dukkan wani ƙoƙari da gwamnati za ta yi.
To honorable, idan na fuskanci bayanin ka kuma a cikin takaitaccen bayanin da ka yi, za mu ga cewa ita gwamnatin nan da kake ta magana, in muka duba baya za mu ga cewa dukkanin shugabannin da suka halarta ko kuma muka yi, za ka ga suna cewa za su jaddada ilimi, za su bunƙasa shi, kuma za su tabbatar da cewa sun ba da sahihin ilimi. Shi yasa ma har suke a kasafin kuɗi da suke ba da, za ka ga cewa ana ware ma kasafin ilimi kaso mafi tsoka a ciki. To kawo yanzu a wannan sabuwar gwamnati da ta shekara ɗaya, idan aka ɗora wannan abin a mizani, a yanda suke ta cewa ilimin nan ya ci gaba, ya ci gaba, kuma an samu nasarori da dama a wannan shekara ɗaya ta wannan sabuwar gwamnati. Idan aka ɗora shi a mizani, ya za ka gwada mana ka gamsu da yanayin yadda suka ambata hakan, kuma abin ya tafi daidai da abin da suka ambata?
To na san cewa akwai ƙudure-ƙudure wajen 12 da suka fito da su na abin da gwamnatin mai ci yanzu ta ƙudurin yayi akan harkar ilimi. Farko akwai alkawarin ƙarin kuɗi ga ita ma'aikatar ilimi ɗin fiye da abin da watakila da ake samu. Yana ɗaya daga cikin ƙudurin da ita gwamnati ta yi a harkar ilimi. Akwai maganar reform a curriculum, gyare-gyare a manhajar karatun da ake domin ganin cewa an ba da ƙarfafawa ga ilimin da zai iya riƙe ɗan adam, ba lalle sai kowa ya yi karatu ya zo ya zauna a ofis ba.
Manhajar karatu.
Haka.
A ciki Rwanda, wannan Rwanda da yanzu su ne tafi kowace
Eh,
Ƙasar Rwanda.
ƙasa na gama cewa kashi 90 na ɗaliban da suke jami'a ba ma wanda yake da tunanin ya gama makaranta tafi neman
ƙasar Rwanda. Eh.
Aiki.
aiki. Technology and science based karatu suke yi, saboda kowa in ya taso ya san yadda zai riƙe kansa.
Kanshi. Eh.
Amma mu yanzu kashi 90 kowa kawai ya gama karatu, ba wanda yake da plan B na cewa in bai samu aikin gwamnati ba menene menene makoma.
Makomashi.
Na uku, sun kuma yi alkawarin cewa za su mai da hankali wajen ganin cewa ana training, ana yawan ana horar da malamai akai-akai fiye da yadda da ake magana ce ta workshop ko seminar a jiya kwana uku huɗu, wani ma ba zai shiga ɗakin taron na awa ɗaya ba.
Ana horar da malamai kenan. Eh. Haka.
Sun alkawarin cewa wannan abubuwa za su duba shi. Sannan za su sauƙaƙa samun ilimin kansa. Za su duba menene matsalolin da ke hana wasu
Zuwa makaranta.
zuwa makaranta.
Haka.
Rashin hali ne, rashin Abun hawa ne, rashin kuɗin da za su rashin kuɗin da za su biya a makaranta ne, za su duba wannan. Wataƙila wannan ne ya haifar da gyaran da aka yi wa dokar ba wa ɗalibai bashi, wanda ba wannan gwamnatin ba ce. Tun muna gwamnati ne shugaban majalisa na wannan lokacin ya kawo wannan ƙudurin, kuma aka amince da shi, gwamnatin Buhari ta saka hannu, amma ba a fara aiwatar da shi ba har Allah ya kawo ƙarshen gwamnatin wannan kuma ta karɓa.
Zartar ba.
An fara, suka ga kurakurai, suka koma wa wannan majalisa cewa suna buƙatar gyara, kuma majalisar ta amince musu an gyara, kuma ana dab da fara yanda za a yi. Sannan gwamnatin sun yi alƙawarin cewa za su canja direction, wato ya zama cewa an ba da emphasis kamar yadda na faɗa akan vocational training yanzu, ilimin da zai koyar da sana'ar hannu a ciki, wanda watakila shine dalilin da yasa yanzu suka ce sun yanke shawarar za a bubbuɗe federal vocational centers a kowane zone na
Na sana'o'i.
Kowace jiha kenan.
ƙasar nan, a kowace jiha, kuma a local government ɗin za a yi zoning a senatorial domin a ga cewa an mai da hankali wajen koyar da ɗalibai a harkar wannan.
Sana'o'i.
Sannan sun alkawarin cewa za su faɗaɗa domin gayyato da waɗanda suke da hannu su zo su yi partner da gwamnati, ba wai kawai kamar private ƙwararru da kuma masu hannu da shuni, ba kamar yadda ake yanzu ba na private institutions kawai.
Wato ƙwararru kenan. A gayyato ƙwararru? Eh. Haka. Eh.
A'a, ya zama cewa da gwamnatin da su waɗannan sun haɗa hannu a kai, domin kamar yadda na private yake yanzu, sai wanda ke da hali zai iya zuwa wannan gurin.
Haka.
To ana so a samu wani private ɗin wanda yake da sa hannun gwamnati da sa hannun masu kuɗi da kuma international donors, na inda za a sami 'ya'yan marasa shi waɗanda Allah ya ba wa basira sosai a dedicating ɗinsu a nan. Na wayan abubuwa duk da suka zayyana, babban tambaya a nan, an fara su ko ba a fara su ba? To abun farin cikin ni da zan iya cewa ko da ba a fara ba, amma tunda an saka ministerial committee na waɗanda za su zo su zauna domin su gaya za a ƙaddamar da wannan abun, kuma na ji daɗin yadda aka yi kowace jiha an ɗauko wakili a ciki domin su zauna su fara abin, ba irin da ake da ba, a minista ko kuma sakataren gwamnati ko shi kansa shugaban ƙasa ya zauna ya tunanin su waye a ƙauyensu ko a garinsu. Saboda haka mun suka dama su ɗauki mutum bakwai kawai daga ɓangare ɗaya, ba su san menene peculiarities ɗin east ba, ba su san menene peculiarities ɗin North West ba, ba su san na north east ba. Saboda haka sai ka ga in aka kawo program zai zama very skewed ga interest ɗin wasu, kuma detrimental, ya zama matsala.
An ɗan ƙuntata shi, ba a yalwata shi ba kenan.
Ba a yalwata shi ba, kuma ba a yi capturing ɗin kowane irin diverse culture na
Eh, ba a. Manufofin
Na mutane ba na al'ummar
na al'ummar da ke wuraren ba.
mutane ba.
ƙasar ba.
Eh.
So fata na shine cewa waɗanda aka saka a cikin waɗannan kwamitin su yi ƙoƙarin ganin cewa ba kawai sun zauna a sha tea a yi turanci ba ne, tun da wata manufa ake so a fito da ita wajen inganta harkokin ilimi. Kowanne ya lura ya ga cewa menene matsalar garinsu, menene yake tauye ilimi a gurinsu, ya tabbatar da cewa ya shigar da shi a wannan kwamiti kuma an yi aiki da shi, ya tabbatar da abin ya fito domin kare haƙƙin gurin da ya fito da kansa da kuma inda yake wakilta a wannan kwamiti. So ina ganin cewa Allah da idan an aiwatar da wa'annan, ina mai sa rai da cewa za a busa wa harkokin ilimi rai sosai sosai, kuma za mu shiga sahun sahun gaba, ba wai kawai a Afirka ba ma a duniya, wani ganin cewa iliminmu ya yi tsalle sosai.
Ya yi abin ga. A to.
Ina ga honorable, kamar yadda muka bayyana a farkon shirin, akwai wato Dr. Kabir Matazu wanda shi ne shugaban hukumar kula da ilimin kimiyya da fasaha na jihar Katsina, da za mu kasance da shi a kai tsaye a cikin shirin, sai dai kuma ga lambar tashi kamar ba ta tafiya a halin yanzu.
Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you.
Ka yi bayanai da dama akan ƙudurce-ƙudurce na wannan gwamnati akan harkokin ilimi, kuma babu shakka dukkanin abin da ka bayyana suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke buƙatar kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, musamman ma da aka dawo batun samar da makarantu na wato koyar da sana'o'i ga ɗalibai a Najeriya, da wannan shiri da ake ƙoƙarin ƙaddamarwa na bawa ɗalibai bashin karatu, da dai sauran abubuwa da harkokin ilimi suke buƙata a Najeriya.
Ka kasance a majalisar tarayya ta ƙasa na tsawon lokaci, ya kake kallon irin kuɗaɗen da ake ware wannan ɓangare na ilimi a kasafin kuɗi na Najeriya?
To, gaskiya ne, in aka yi la'akari da baya, Allah Ubangiji ya ƙaddara mun yi aiki da shugabanni uku, dab da rabi-rabin na 'Yar'adua da sauran shekarun Jonathan da kuma shekaru 8 na Buhari. Kuma zan iya cewa dukkanin wa'innan gwamnatoci, musamman na ƙarshe-ƙarshe na gwamnatin Buhari, an yi ƙoƙari wajen ɗan fifita kasafin kuɗi na ilimi a kan saura, domin za ga yawanci idan banda harkar tsaro da kuma lafiya, ilimi kusan tana ɗaukar matsayi na biyu ko na uku a kowane lokaci. Da haka na san cewa gwamnati sun yi iya ƙoƙari wajen yin wannan abu, amma koyaushe kamar yadda jama'a suka shina shi, harkar kasafin kuɗi wato ƙididdiga ce ɓangaren zartarwa yake kawowa, majalisa ita take zaunawa ta yi ta bi kasafin dalla-dalla domin ganin cewa an yi adalci ga kowane ɓangare.
Na'am.
Don haka a wa'innan shekaru mun sami haɗin kai sosai tsakaninmu da gwamnati don ganin cewa an aiwatar da kasafin kuɗin, domin matsalar da aka samu, ko yaya za ka ce da gwamnatin ta gabata, gwamnatin Buhari, sun yi ƙoƙarin wajen aiwatar da kasafin kuɗin daidai gwargwadon yadda majalisa ta amince masa. Don haka kafaɗa biyu ce, ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa su ne suke da amfani. Ita ɓangaren zartarwa ta kawo proposal, shawara ga abin da take so. Ita kuma majalisa bayan ta zauna ta kirawo stakeholders da suke ma'aikata, ga abin da gwamnati ta ce a baku a naira 100 ne a wannan shekarar. Kowa zai zo ya ce a'a, ni fa abin da nake buƙata a guri na 10, wannan ya ce 20, wannan ya ce 30, wannan ya ce 40. Shine wata za ku ji ana ta ana zagin majalisa cewa ai shugaban kasa ko ɓangaren zartarwa sun kawo budget kaza amma majalisa ta ƙara. Ita ɓangaren shugaban ƙasa lokacin da su yi budget ba sa kiran kowa, su kaɗai suke zama a ɗaki da ministoci su kasafta. Mu kuma sai mun tara iyali da 'ya'ya da mata da jikoki, ya za a yi wajen cefane, ya za a yi wajen abinci, ya za a yi wajen lafiya, ya za a yi. So in an tattara ne za mu ce guri kaza a ƙara masa kaza, guri kaza a'a, abin da aka bashi ya yi yawa. Wannan mace ce 'ya'yanta huɗu, ya za a bata naira 20, wannan ɗanta ɗaya kawai ita ma a bata 20, a rage ne mai ɗaya, a ƙara ne mai ɗaya huɗu a ciki. Haka majalisa take gudanar da wannan aikin. Daga ƙarshe mu ga cewa kowane ɓangare ya sami nashi. Ilimi, a kamar yadda na faɗa, ya sha samun sahu na biyu ko na uku a kasafin da aka yi, amma duk da haka za a ga cewa kafin ƙarshen shekara muna ta samun ƙalubale da yawa, musamman ma daga manyan makarantunmu wajen kasa biyan malaman jami'a da na manyan makarantu yawanci haƙoƙin da ya kamata a ce an ba su. Abubuwa ne da yawa waɗanda na san mun tattauna su da su kansu 'yan jami'a, kuma yana cikin hand over da aka yi lokacin da za mu bar majalisa ga kwamitinmu da su kuma gwamnati, wanda kuma fatanmu shine cewa an dudduba waɗannan abubuwa domin ganin cewa an kakkaucewa ƙalubale da matsalolin da aka fuskanta a lokacin da mu muka yi namu.
Na'am. To Shehu, ga Dr. Abdullahi Gwandu mun same shi akan waya.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu, kana tare da gidan talabijin na NTA Hausa kai tsaye.
Na'am, ina tare da ku.
To masha Allahu, kamar yadda aka sanar da kai, shiri ne na musamman akan batun da ya shafi harkokin ilimi, musamman yadda ake bikin cika shekara ɗaya da shugabanci ko kuma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Na'am.
Kai ne ɗaya daga cikin malaman da suke horar da ɗalibai akan batun da ya shafi harkokin Kasuwanci a makarantar horar da ɗalibai harkokin kasuwanci ta jihar Da jihar Kaduna.
Game da kimiyya da fasaha.
Kuma akwai abin da ya shafi yunkuri da gwamnatin tarayya take yi na ganin an samar da cibiyoyi na horar da matasa sana'o'in hannu, ta yadda idan sun gama karatu ba za su ringa jira sai an ba su aikin gwamnati ba, yadda za su riƙa zama da kafafuwansu wajen gudanar da harkokin yau da kullum na rayuwarsu. Ya me za ka ce dangane da wannan yunkuri da kuma ƙoƙari da gwamnati take?
Eh, to wannan magana ta gaskiya, wato yunkuri ne da ya dace, ya zo daidai a gaba, ya zo daidai lokaci. Lokaci shine wanda matasanmu da suke gama makaranta kullum kukan da suke shine ba sa samun aiki. Ita kuma gwamnati kukan da take cewa ba ta da ƙarfin ɗaukar kowa aiki. Su matasan namu kuma ana zargin cewa ba su da ƙwarewa wadda za a ɗauke su aiki. Saboda haka fitowa da wannan wato salo da dubaru na a horar da matasa tun daga matakin farko, suna karatu kuma suna samun sana'a ta hannu, suna ƙwarewa da wani abu, wanda a lokacin da yaro zai gama makaranta ya ƙware akan wani abu, idan ya samu aikin da za a biya shi albashi, alhamdulillah, haka ake so. Idan ma bai samu aikin da za a bashi albashi ba, zai iya dogara da kanshi. Kuma wannan zai taimaka wajen ba da gudunmuwa wajen ci gaban ƙasa, domin ba za a samu matasa cima zaune ba, ba za a samu matasa lalatattu ba, ba za a samu matasa da za su zama ƙasa matsala ba. To mataki ne wanda ya dace kuma wanda ya kamata a yaba ma gwamnati akan wannan matakin da ta ɗauka.
Ma Abdullahi Abubakar Gwandu, idan muka duba za mu ga cewa a jihar ka ta jihar Kebbi kenan da kuma Sokoto, a kusan a satin da ya gabata shi mai girma ministan ilimi ya tafi da kanshi inda ya buɗe wasu makarantu ko kuma wasu santa wanda za a gudanar da irin waɗannan karatu inda za a koya ma ɗalibai sana'a. To kai a naka hasashen kana ganin cewa ya kake ƙara ba da shawara ganin cewa wannan abin ya ƙara karaɗa ɗaukakin arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya?
Eh, to ya fara zuwa jihar Kebbi da Sokoto ne inda ni na fito, domin a ko da a arewacin Najeriya da ake zargin cewa su ne a baya a fannin ilimi da ci gaban zamani, to waɗannan jihohin guda biyu su ne mataki na ƙarshe na inda ake samun matasa da ba su karatu, wanda ake kira out of school children da turanci. To wannan ya je ne kuma an ƙaddamar da wannan abin wa wannan wurin ne domin a ƙarfafa ma su waɗannan jihohi da iyaye da matasa muhimmancin wannan da kuma kulawa ta gwamnatin tarayya. Wannan shine makasudin. Saboda haka kiran da za a yi shine a nan gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi su sa himma su ba da goyon baya, al'umma su sa 'ya'yansu su ba da goyon baya, kuma sauran jihohi kada a tsaye da shi a jihar Sokoto da Kebbi kawai. A'a, waɗannan matsalolin da ake da su a Kebbi da Sokoto a kowace jiha akwai, iyakaci dai kawai bambanci kila wani wuri ya fi wani wuri muni. To saboda haka ya kamata kowace jiha ta shigo ciki ta ba da tata gudunmuwa, ta ba da nata taimako, kuma ta tabbatar cewa wannan tsarin ya tafi, saboda wannan tsarin shine mafita ga matasan Najeriya, kuma shine mafita wajen taimakawa ga tattalin arzikin Najeriya, shine mafita ta maganin tsaro, saboda duk yaron da yake da aikin yi da abin yi da hanyar da zai samu kuɗi, ba da zai shiga cikin harkar ta'addanci da kuma waɗansu abubuwa na banga.
Dakta, idan ku ne kuke kusa da ɗalibai a koda yaushe, kuma ku ne kuka san halin da shi ilimin ma yake ciki da ma yadda kuke ƙoƙarin ganin cewa kun ba da ilimin ga matasa da ɗaliban da kuke tare da su. Wataƙila waɗanda muke tattaunawa da su ko kuma su waɗanda suke a can sama kamar ministoci da sauran mahukunta harkokin ilimi ba san wasu daga cikin matsalolin da za a iya cewa ilimin yana fuskanta ba. Ku kila kun fi su sani. Wani irin matsaloli kai a ɓangaren ku za ku iya cewa kun fi fuskanta musamman wajen koyar da ɗalibai?
To manyan matsalolin da muke fuskanta, matsalolin da ya gaskiya da yawa, amma manyan matsalolin guda uku ne. Na farko shine yanayi na koyo da koyarwa.
Wanda yake kullum ci baya yake, kayan aiki da sauransu. Wato in kai mai koyar da kimiyya ne, kana buƙatar workshop, kana buƙatar laboratory, ana buƙatar kayan aiki, ana buƙatar chemicals da dai sauransu. A library ana buƙatar littattafai na zamani, yanzu ma an ci gaba, akwai online library. To irin waɗannan yanayi na koyo da koyarwa wanda yake kullum ƙara rauni yake. Yanayi na halin da malamai suke ciki na kunci, wanda yake kowa ya san halin da Najeriya take ciki, ba wai malaman ba ne kawai. To amma abin da ya kamata mu sani, malami idan bai baya cikin natsuwa, baya da za a yi ya koyar da ɗalibai ya kuma ba da abin da ake buƙata. To wannan shine na farko. Na biyu, akwai magana wato yaran da suke zuwa musamman manyan makarantun ne, saboda mu manyan makarantun ne muna da abin da ake kira feeder, inda ake ɗaukowa a kawo muna. To ina ne ake ɗaukowa a kawo muna? Daga primary zuwa secondary, sannan a zo wuraren mu. To yanayin ilimi ya yi mummunan rauni a waɗannan matakai waɗanda ake kira matakai na farko, wato basic da secondary education. Daga yaro ya gama secondary, an ce da kai yayi waye, ya ci credit kaza, ya ci credit kaza, amma ba ya iya rubuta sunan shi ma daidai. Abinda ake kira sentence ɗin nan, ko da Hausa ma ba zai iya rubuta ba balle da Turanci. To kuma kai an kawo maka wannan yaro an ce ka koyar da shi, daga ina za ka fara? Me za ka koyar da shi wanda zai fahimta? To waɗannan su ne manyan matsaloli. Sai matsaloli daga ita gwamnatin, musamman yanzu hankali ya karkata ga shugabanni a sama, saboda mafi yawansu suna kai 'ya'yansu waje, waɗanda ba su kai 'ya'yansu waje ba sun kai 'ya'yansu makarantun nan kuɗi. Saboda haka kulawa da sa ido da ya kamata a yi ga waɗannan makarantun ne, musamman jami'o'i, kwalejin kimiyya da fasaha da na ilimi, waɗanda na gwamnati ko na gwamnatin tarayya ko na jiha, to ba a samun wannan sa ido da kulawa da ya kamata. Dalili, waɗanda ya kamata su sa idon nan kuma su ne stakeholders, to ba su da abin da ake kira interest a wannan wuri. Shawa su ba ta wurin domin babu 'ya'yansu a wurin. To waɗannan su ne manyan ƙalubalen da wato mu muke fuskanta masu koyarwa irin waɗannan makarantun nan.
To, Dr. Abdullahi Abubakar, idan aka tambaye menene mafita yanda za a samu canji ko kuma tsari, duba da cewa wannan gwamnatin ta zo da kyawawan manufofi da take ganin cewa su ne mafita yanda za a ƙara bunƙasa ilimi a Najeriya baki ɗaya.
To babban mafita dai tana hannun jama'a, domin muna demokaradiyya ne. Shugabannin nan a kowane mataki dai mu muka ɗora su, mu suke wakilta. To idan ba mu san misali, afuwan al'umma, wannan kalamin da zan yi ba zan yi shi ba ne domin cin fuska. Idan mu talakawa masu zaɓe ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san buƙatunmu ba, kuma ba mu da manufa, to kada mu yi zaton cewa matsalar ilimi ko wata kiwon lafiya ko wata matsala za a samu waraka. Domin mu ne za mu jadawali mu gabatar da buƙatunmu. To zai baka mamaki fa, mafi yawan mu talakawan nan idan muka je wajen manyan nan ko 'yan majalisa ko wani minista, ba magana ilimi muke ba, ba magana kiwon lafiya muke ba, magana matsalolin al'umma muke ba. Kowa matsalar kanshi yake zuwa da ita. Matar shi na da ciki, dan shi zai aure, gidan shi ya rushe, ai motar shi ta lalace, zai matsalar kanshi ita ta dame shi. To idan ba mun canza wannan ba, mutanen nan, shugabannin nan, yan uwanmu ne, cikin mu suka fito, abokanmu ne, kuma suna da buƙata da mu. To amma duk wanda ya je Abuja ɗin nan fa wani abu sai ka tuna mishi.
To masha Allah, Dakta, muna matuƙar godiya da ka kasance a cikin shiri na musamman na wato bikin cika shekara ɗaya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna matuƙar godiya sosai sosai.
To ni ma na gode. Allah ya sa ba da nasara.
To amin amin.
To Honorable, ai idan kana tare da mu, na tabbatar da cewa ka ji abin da Dr. Abdullahi Abubakar Garba ya faɗa, wanda yake ba da shawara, kusan ka faɗi kusan wasu daga cikin abin da ya ambata. A kawo yanzu kana ganin cewa ta hanyoyin da za a ƙara bunƙasa ilimin ta Yadda aka ɗauko na ganin cewa makarantun nan da aka buɗe a koya ma ɗalibai sana'a da kuma samun na abin ga ilimi na kimiyya da fasaha, da kuma a koya masu irin su saƙa, gini, mata da dai sauran waɗannan abubuwan. To kana ganin waɗannan sana'o'i, kana ganin cewa kamar yadda ya ambata ita ce hanya mafita?
In ma ba ita ba ce, ita ce babbar hanyar. Ita ce babban hanyar domin duk ƙasƙancin ƙasa babu yadda gwamnatin ta ce za ta iya wadatar da duk wanda ya je ya karatu sama masa wurin aiki. Wannan baya iya yiwa, amma ba ma wai a nan Najeriya, kowace ƙasa ta duniya a ciki. In fact, zancen aikin ofis muni ne yake zama kamar entitlement, wato kamar ya zama haƙƙi na kawai idan ka yi karatu dole a baka.
Wajibi. A baka aiki.
Kuma ba laifin jama'a ba ne, saboda haka muka programming ƙasar muka taso, har ma waɗanda suke ma masu ilimin fasaha da kimiyya su kansu, banda yanzu da suka gane cewa ɓangaren su ya fi kowanne, kamar wanda ake cewa 'yan social sciences. Misali, mu da muka yi social sciences, da Allah ya sa ni misali, bari mu ba da misalin kaina, da ina da benefit lokacin muna secondary school na me ake kira mutanen nan, guidance and counseling, na a nuna maka idan ka fita daga makaranta, ka gama secondary, wani course ya kamata, wani ilimi ya kamata ka yi pursue.
Ka je ka yi,
Lokacin da muke makaranta, technical muka fara yi. Amma muna yi mun kai SS1, wata rana zan iya tunawa, sai aka kai mu muna karatun building and molding, gini, karatun dai gini ne na saboda an ka tafi da practical, sai aka ɗauke mu aka kai mu GGC Dala, makarantar 'yan mata.
Gine-gine, harkar gine-gine kenan,
A katangar su ya faɗi, saboda haka ana koyar da practical da muta da katanga. Mun zo sai muka yi suna ce a kun koyi yan boko laborori ne masu aikin lebura ake koya musu. Wani abin da muka jafara muka ce la ila da yawa daga cikin mu muna gama makaranta muka sake rewriting private WAEC, muka yi abandoning din Technical education.
NABTEB. Technical education.
Kawai muka zo science, muka ce ah, ya maimakon mu gama makaranta mu je office, yanzu haka za mu zo mu rinka yin gini bayan mun yi karatu. Mun ɗauka cewa ko da mun digiri za mu rinka tara katanga, a rinka kallon mu mana dariya. Ba mu gane ba. Yanzu muna da abokanmu duka da wani muka yi karatu sun pursue, dukkaninsu suna da digiri, wasu masters, wasu sun yi doctorate akan architecture, building and the rest. Yanzu sun gama, sun buɗe kamfaninsu na kankin kansu. Abinda suke samu ma a duniya, suna zaune cikin AC, abinda muka guda ɗin suna samu. Wanda i gama, ka je ka karanta business administration da respect, public administration, all of these social sciences, ka yi shekara 35, ka yi ritaya, sau shi kenan ka koma unguwa ka zauna, babu wani option kuma da za ka yi sai a yi ta rigima da kai akan pension. Waɗanda suka yi engineering sciences, technical, all of this, kamar sabuwar rayuwa ma suke fara. In fact, wasu ƙoƙari suke ma su yi retire, su bar gwamnati kwata-kwata kafin lokacin sun sana abin da za su yi.
Saboda sun san suna da
Sun buɗe kamfanonukansu, suna yin harkokinsu. Architect ne wasu da yawa daga cikinsu, builders ne wasu da yawa daga cikinsu, electrician ne, engineers ne. So wannan abin dole ne mu dawo shi, kuma mu faɗakar da yara cewa rufin asirin da arzikin ma a science and technology yake wallahi, a ilimi. Da ka je kawai ka iya boko, ka gama turancin kakaf a ciki. Kamar jiya ina karanta wani small storytelling ne a Google nake dubawa. Wani ya zai neman aiki, sai aka ce, "Ok, rubuta sunanka da kuma email ɗinka." Sai ya ce ai shi ba shi da email, ba ma shi da kwamfuta. Ce aka ba za ka samu aiki ba. Shi kenan aka kore shi, ya fita. A juyin ba ya ko kuɗi 3,400, sai ya ga mai shayi yana frying egg. Kawai sai je siyo kwai shi ma. Da ya siyo kwai ya dafa shi, daga 3,000 sai ga ya sai da shi 5,000. Sai kuma ɗauka 5,000 washe gari. Haka ya ta yi multiply, ta multiply, ya ta multiply, har ya zo ya buɗe bakery. Ya zama cewa Yana da biggest bakery a garinsu. Saboda haka sai ya ɗauko expert wanda su rinka masa commercial promotion. Da suka zo suka ce masa, "Ok, za mu yi maka wannan sana'a ce mai kyau, kana da turnover mai yawa, ba mu details ɗinka, suna da email, don mu je mu fara maka propagation." Ya ce shi ba shi da email. Su ce, "Baka da email ne? To ya za a yi mu maka talla da baka da email a wannan harka?" Ya ce, "To ai ina da email da yanzu clerk ne na office na ba wani email ɗin ne, shi yasa na dawo da ƙwaƙwalwa ta ne wannan." So ya kamata, ɗan labari ne dai kawai, picture ne national wasu suke, amma ya kamata tun yanzu mu nuna 'ya'yanmu da ƙannanmu cewa wallahi tallahi abin a cikin technical education yake. Wannan harkar ita ce za ta taimaki kowa a ciki. Ka yi karatu, in ka samu aikin ofis, alhamdulillah. In baka samu ba, dama baka dogara da shi ba. Ta Bola Ige, blessed are the hopeless because they will never be disappointed. Abinda ka saka rai ne shine kake samun matsala a tattare da shi.
Haka, gaskiya ne.
So gwamnati ya kamata ta pushing wannan abu beyond rhetorics. Kada ya zama kawai magana ce na a ce ok, policy ne gashi yadda za a yi. Kasan duk duniya ba wanda ya fi mu iya policy a paper a Nigeria, unfortunately. Za mu tsara beautiful ideas, unfortunately wajen implementation ya crumbling. But wannan shine abin da zai cece mu a ƙasar nan. Samarinmu da suke gama karatu suna zama babu. Da earlier muka samu hanyar da za su zama engage, the better. Otherwise akan bomb muke zama, in ya tashi, Allah ya kiyaye.
To amin ya Allah. Masu kallon mu, kun ga yadda muke tattaunawa da Honorable Aminu Suleiman Goro, tsohon ɗan majalisar tarayya da ke da ya wakilci karamar hukumar Fagge a wato majalisar tarayya ta ƙasa na tsawon lokaci, kuma tsohon shugaban kwamitin harkokin ilimi na wannan majalisa ta tarayya. Kun ji yadda yake warware mana zare da abawa dangane da batun da ya shafi harkokin ilimi a Najeriya. Za mu dakata a nan mu karɓi waɗannan saƙonni, muna nan dawowa, sai ku dakace.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Shiri na musamman ne ke zuwa muku da gidan talabijin na NTA Hausa akan bikin cika shekara ɗaya na gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma muna tattaunawa ne akan batun da ya shafi ilimi tare da babban baƙonmu, wato Honorable Aminu Suleiman Goro. Shehu.
Honorable, idan ban manta ba cewa kafin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, a cikin bayananka da kai baya za mu ɗan yi waiwaye adon tafiya a kai. Ka tabbatar da cewa akwai wasu lokuta wanda za ka ga cewa har yanzu a cikin ilimin nan da muke da shi, duba da cewa dai an samu ci gaba ta ɓangaren ilimin kamar yadda ake ambatawa. Abin da nake so in fitar da shi ko kuma nake so in yi tambaya a kai shine, a cikin bayananka ka ce har yanzu akwai guraren da ka sani wanda suke gudanar da ɗaukar darasi na manhajar ilimin da ake koyarwa na zamani a guraren da ake a fili ko kuma gindin itatuwa ko kuma jikin bishiyoyi. Da kuma a cikin bayananka ka ƙara cewa akwai wasu lokuta da dama za ka ga cewa akwai wasu kuɗaɗen tafiye-tafiye da kuma ake sanyawa wanda suke fin na horar da waɗannan malaman. Zan so ka ɗan ƙara yi ma masu kallon mu bayani, a lokacin da kake majalisa, idan ka ga irin waɗannan abubuwan, wani irin gudunmuwa da yunƙurin kawar da cewa an kawo an ɗauki turbar da ta dace akan manhajar ilimin zamani?
To alhamdulillah, yawanci idan mutum ba kan kujera yake ba yakan yi takatsantsan wajen magana, don watakila sai a kalle ta kamar ƙalubale ne ga wanda yake kai don yanzu ba kanta. Amma abin da ya shafi interest na ƙasa da ci gaban harkar ilimi, tunda ilimi muke magana a yanzu, babu yadda za a yi sai mutum ya yi wanka da ruwan zafi dole, ko da za ka ɗan ƙone. Gaskiyar lamari ne, ba tare da nuna ɗan yatsa ga wani ba, yawanci harkar kasafin kuɗinmu a ƙasar nan, wanda kuma ku 'yan jarida ba ku taimakawa 'yan majalisa. Ta ina ne ba ku taimakawa 'yan majalisa? Domin wayewa da mutanen ƙasa kai su gane kowa menene aikinsa. Haka kawai fa muna zaune fa aka shigo da wani doctrine aka ce padding. So padding, in ka je ka ɗauki dictionary, ma'anarsa shine ƙari ko a Hausance cushe kenan Ko arin gizo.
Ko arin gizo.
To amma amplifying maganar aka yi a ciki. Farko, idan ka kawo budget, doka abin da ta tanada shine cewa ɓangaren zartarwa su kawo proposals, wato kasafi, shawarar yadda za a kashe kuɗi. Ita kuma doka ta ce wanda zai yi kasafin kuɗin shine majalisa. Saboda haka idan dai ba ana so mu ta zama har abada 'yan majalisa sun zama 'yan anshin shata ba, kowaye ya kawo budget, kowaye, komai a iliminsa da kwarewarsa, dole majalisa sai ta hau ta kan budget.
Sai ta bi.
Me isa? Kamar da na faɗa, budget da ake a sama da kuma jiha. A sama shugaban ƙasa ne da ministoci suke zamansu su wa mutanen Najeriya kasafi. Idan aka kai shi majalisa kuma, majalisa tana da wakilai daga kowace ƙaramar hukuma a ƙasar nan. Su ko mutanen ƙananan hukumar nan kowa yana da buƙatarsa. Za su gaɗa majalisa, kaza muke so, kaza muke so, kaza muke so. A majalisar ministoci da ta gwamnoni babu wannan. In fact, da minista da kwamishina, fuskar gwamna za su duba ko ta shugaban ƙasa, ga ina yake so. Da sun gane ga inda yake so, a biyar rima. Gaskiyar lamari haka za a yi. Saboda shi isa demokradiyya ta tanadi dama kashi uku na mulki: zartarwa, majalisa da kuma shari'a. Don duk wanda ya tuntuɓe a ciki ɗaya ya taimaka wa ɗayan. Ba don a ƙasƙantar da wannan ba, domin Allah da ya halicce mu, ya halicce mu ne subject to mistakes and imperfections. Haka ne ta ɗan adam take. So tun da za mu iya yin kuskure ko da gangan ko kuma ba tare da binshina ba, Yana da kyau a ce akwai wanda zai taɓa ka idan ka yi wannan kuskure.
Don ka dawo Turba.
Don ka dawo akan hanya. Saboda haka aka wayi gari a wannan lokaci kawai da Buhari, tunda shi lokacin da ya shigo soja ne, iliminsa na mulkin soja ne, bai saba yi magana a ce me yasa ka yaka bi shugaban kasa. Saboda da ya budget na farko, majalisa ta katsatsala shi, sai ce a ya zai budget yan majalisa su zo su tarwatsa shi, wannan ai san kai ne, wannan sata dai mai kwatsam. Yan jarida kuka suka ce ai an kama yan majalisa da padding, an kama padding, an kama padding. A muka zauna muka ce laifin mu muka yi a ƙasar nan ne, talaka wanda dan shi aka yi wannan abin, har da shi aka rinka zage mu, ashe padding kuke. In ka tambaya me padding, dan Allah ba ruwan shi, bai shina ba, kawai ya je Abuja an ce padding, da ka ji an ce ashe padding kuke yi, menene padding? Shi a tunaninsa ko ma kwashe kuɗin aka yi. Amma shi kansa shugaban ƙasa ba ce a yi kwashe ba, ce a yi me yasa ya ce zai kashe miliyan 10, muka ce a kashe miliyan 15. Shi tambaye da yake na me isa ya kai miliyan 3 ma'aikatar al'adun gargajiya, muka cire miliyan 3 ɗin nan muka maiga ita ma'aikatar lafiya. Shi tambaye da ke dan me aka masa, saboda shekarar ta farko kenan a demokuraɗiyya.
An mai kutse.
Eh, kutse, saboda bai san cewa haka demokuraɗiyya take ba. Kuma daga baya ya gane cewa yanzu ba soja ba ne shi, farar hula ne. Saboda haka demokuraɗiyya dole a tambaye shi, dole a ce ba a yadda ba in kayi kaza. Da ku command ne da an faɗa ce yes sir, abin da shi na a bariki kenan. So da ya shigo kuma ya ga ana masa tambayoyi waɗanda bai saba da su ba. Saboda haka in muka dawo kan harka haka ta ilimi, dole dole abin da ita kawo wa'annan matsaloli da ƙalubale shine wajen ganin cewa majalisa ta yi ƙoƙarin duba kowane ɓangare me yake buƙata. Idan su executives, kamar yadda inda kuka shina, in za a yi budget daga ma'aikatar ilimi misali, shi ministan ilimi zai kira permanent secretary, sai ya kira daraktocinsa kowa, sai ce kowa a sector nan kowa ya je rubutu abin da ɓangaren sa yake buƙata. Mai ɓangaren ilimin manya ya kawo, mai ɓangaren ilimin ƙanana ya kawo, masu harkar protocol su kawo, masu buga takardu su kawo, masu shayi da biredi na ofis su ma su kawo, kowa da kowa aka kawo masa suka zo, haka zai zauna da su meeting su kakkare, haka zai ɗauki wannan memo shi ma ya tafi na ministoci. Mutanen ƙasa ba su da cewa a lokacin da gwamnati tarayya take yin budget. A inda kawai mutanen Najeriya za su yi magana sai budget ya je majalisa. So kaga kenan tilas kowa ya kashe budget sai an taɓa shi. Sannan idan kai ministan ilimi ne, wannan ministan lafiya, sai ministan wasan gargajiya ya zo, wataƙila ministan wasannin gargajiya ya fi iya turanci ko ya fi kusa da shugaban ƙasa ko ya fi kusa da gwamna in kwamishina ne, sai ya kawo memo sai a yi masa ya amince masa. Kai da kake da lafiya, kai da kake da ilimi a ciki, na aka yi dama wataƙila ko da competence ko ba competence da ka samu kanka a abun nan. Saka idan ka kawo aka ce a'a, kai ga abun da baka yan biro, bayan da aka yi haka za ka haƙura a kawo ta majalisa. To majalisa nan aikin yake. Nan ne majalisa ta duba ta ga da wasannin gargajiya da al'adu da kuma harkar ilimi wanne ne a gaba. Saboda an ma an ci su kuɗi a can gaba ki ɗaya za a iya cire su a ce an dawo da suna. Kuma ba dokar ba a ba a kare dokar komai ba a yi. Saka in an gyara, idan ma budget ɗin nan na miliyan 100 aka kawo, saboda waɗanda suka kawo su ba su tafi fage ba misali, sun san meye matsalar mu, ba su je Ƙauran Namoda ba su san menene matsalar su, ba su je Surulere a Lagos sun san menene matsalar su ba, amma wakilan da suke gurin nan sun kawo. Saka dole a ƙara tun da mun san akwai kuɗin nan. Yanda kuma za a samu kuɗin ma ba wai kawai ƙare za a ba, sai 'yan majalisa sun ce guri kaza akwai kuɗi, guri kaza za a samu kuɗi, guri kaza za a samu kuɗi, a fito da su a ƙara bajet ɗin nan a yi wa mutanen ƙasa aiki. Amma yawanci abin da ake faɗa da an ce an ƙara sai oh wannan ƙarin su suka ƙara wa kansu, ba a san ma menene ba. Saboda wannan abun dole sai an ci gaba da yinsa, kuma ta nan ne ita majalisa za ta dage don taimakawa ƙasa, ta taimaka ɓangaren zartarwa da kansu wajen ganin cewa sun sauke nauyin da ya kamata na al'umma a kawunansu.
Honorable, ɗazu Dr. Abdullahi Gwandu ya yi magana akan batun da ya shafi Ilimin a matakin farko, musamman ilimin firamare da sakandare. Ya faɗi yadda ake samun taɓarɓarewar take ƙara ci gaba a kodayaushe, wanda ya koka da yadda za a iya kawo ɗalibai da suka gama sakandare sun zo makarantar gaba da sakandare ɗin, amma kuma za ka samu rubuta jimla guda ko ta Hausa ma ta gagara. A ina gizo yake saƙan ne? Shin ita gwamnatin tarayya haƙƙin ta ne sai ta mai da hankali kan wancan ilimi na firamare da na sakandare, ko kuma na jiha ne?
Gaskiya ai amma doka karatun firamare kowa ya shina cewa nauyi ne na ƙaramar hukuma da jiha. Babu abin da ya ma ya kawo zancen gwamnatin tarayya a ciki. Ko na secondary rabinsa up to JSS haƙƙi ne na state, sannan akwai haɗaka a karatun secondary ɗin tsakanin gwamnatin tarayya da kuma na jihohi. Amma babban nauyin gabaki ɗaya, in dai ƙaramin karatu ne wanda bai kai tertiary ba, to alhakin jihohi ne da kuma ƙananan Hukumomi.
hukumomi.
Shi yasa a kowace jiha ake da SUBEB, ita kuma ƙasa take da UBEC. Wannan shine haɗin kan da za a yi wajen taimakawa a tsakanin jiha da federal a karatun gaba da firamare wanda bai kai Babbar jami'a, babban karatu na jami'a.
Sakandare.
Na gaba da sakandare.
Na gaba da sakandare, secondary school. Saboda haka kamar yadda ka faɗa, ba nauyin gwamnatin tarayya ba ne kwata-kwata harkar da ta faɗa akan harkar firamare da na secondary. Amma matsalar da ake samu shine cewa har yanzu a ƙasar nan mun riga mun makure ƙananan hukumomi. Ga su dai a rubuce a tsarin mulki cewa ita ce mataki na uku na gwamnati a Najeriya, bayan federal government, state government, sai local government. Da haka su local government ɗin yanzu ba sa iya gudanar da haƙƙinsu wanda ya rataya kansu akan harkokin ilimi. Da haka ƙoƙarin da gwamnati take yi yanzu tanin Attorney General na ƙasa don ganin cewa an ƙarfafawa ƙananan hukumomi.
Kafin ka ci gaba, ga kira mun samu. Salamu alaikum.
Bayan Koki, shehin zamani, jagoran Falastinawa, kuma ka ci ina muku fatan alkhairi.
Shehu Zamani, barka da shigowa.
Aminu Suleiman Goro, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara sira. Wato gaskiya fi billahi a shekara ɗaya harkar ilimi kusan ce ba abin da ce da Allah sai dai a ce alhamdulillah. Saboda kaga harkar ilimin nan dama a bace ne wuyar sha'ani, wacce kuma a koda yaushe ita muke so muga an inganta rayuwar ilimi, domin an inganta rayuwar ilimi shine yaran mu za su amfana kuma su zama mutane ingantattu. To amma fi sabilillah abin da ke so in ce a nan wajen, da Allah sa ban saki layi ba.
Amin.
Shine irin Alhaji Aminu Suleiman Goro, musamman mu a ɓangaren ra'ayin ilimi, idan ka zo Kano, wallahi wallahi tallahi ina faɗa ma magana har ga Allah, ba ilimi ba, bangarori da dama ga makarantu nan ya gina bartak a wannan karamar hukuma ta birni da ta Fagge da sauran unguwanni da sauransu. To shi ne nake faɗa cewa mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ka san da abinci cewa za su ce Allah ba mu abinci, kuma Allah ya sauko da abincin. In shinkafa suke so haka su shinkafa da miya rajjaga, in kaza ce daga sun roƙi Allah, Allah take ke kawo musu ita gasasshiya. To sai suka ce Allah ya za a yi mu ka rinka ba mu abu a gyara kaza da kaza, daga mun roƙa sai ka ba mu. Ai ya kamata mu fita mu noma, mu yi noma, mu yi mene da shauran, sannan mu samu kuɗi ko mu kasuwanci. To sai Allah ya jarrabe su da wannan abun, shine har yanzu suka janyo mana mu ma muke fita muke nema da shauransu. Amma da daga ci sai sallah sai ibada Allah. To saboda haka mutanen wannan yanki da Fage, kaga misali ina gaya ma, wallahi tallahi Aminu Suleiman Goro, duk jihar Kano ba wanda zai ci karamar hukumar da ce ban samu mata aiki, mutum wanda ya samu aikin gwamnati ba a sa. Kuma wannan shine ingantaccen rayuwa, shine gina mutum, shine ra'ayi dan adam. Duk wani nau'i da za ka yi bayan ka saba mutum aikin dogaro da kai ne. Saboda haka mu wannan al'amari da ya faru muna jajantawa kuma muna kyautata san bijahi Annabi Rasulullahi harkar ilimi za ta dawo kuma zai dawo kujerarsa bijahi Annabi Rasulullahi. Saboda inganci yanzu misali ga sunan duk wanda aka zaba din, cewa ake cewa wai a makaranta ake zaɓen, cewa ake cewa gwanda jiya da yau, gwanda jiya da yau. Saboda haka a gaskiya fi sabilillah harkar ilimi in nace zan tsawaita ina bayani akan ilimi, wallahi sai
A shafa shirin nan, wallahi ban faɗi irin abubuwan gina ilimi da Aminu Suleiman Goro ba. Gaskiya bi sabilillahi, Ubangiji ina roƙon Allah ya dawo da kai kan kujerarka kuma ka ninka akan abun da kai dan arzikin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Honorable, kaji a Shehu Zamani daga jihar Kano, kuma kaji maganar da ya yi dangane da irin gudunmuwa da ka bayar a lokacin kana majalisa a ɓangaren ilimi, tare kuma da yin fatan alkhairi da ma addu'a. Akwai wato Honorable Altine Kajiji daga jihar Sokoto, wanda shine tsohon shugaban hukumar ilimi ta bai ɗaya ta jihar Sokoto. Shi muna ƙoƙarin mu ga mun same shi domin shi ma mu je ta bakinsa, musamman ma yadda muke tattaunawa akan batun da ya shafi ilimin bai ɗaya ɗin. Assalamu alaikum.
Hello? Wa alaikum assalam.
Honorable Altine, kana tare da gidan talabijin na NTA Hausa.
Masha Allah.
To Honorable, muna tattaunawa ne akan batun da ya shafi harkokin ilimi a Najeriya, musamman ma a yanzu da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake cika shekara ɗaya da kama ragaman mulkin Najeriya.
Na'am.
Kai ne tsohon shugaban hukumar ilimi ta bai ɗaya na jihar Sokoto, kuma mun kira ka a daidai gabar da muke tattaunawa akan batun da ya shafi ilimin firamare da sakandare. Wane ƙalubale za ka iya cewa wannan ɓangare yana fuskanta, kasancewar ka tsohon shugaban wannan hukuma wadda kake aiki kai tsaye zuwa ga waɗannan ɓangarori?
To, tsakani da Allah, shi ilimi a wannan mataki na ƙaramin sakandare da firamare suna cikin ƙalubale sosai. Wannan ƙalubale ya haɗa da rashin isassu da kuma ƙwararrun malamai waɗanda ya kamata a ce suna karantarsuwa a cikin waɗannan wurare.
Na'am.
Kuma wannan bai rasa nasaba da irin yadda gwamnatoci ba su ɗauki ko kuma ba su yi abin da ya kamata a kan su waɗannan malamai na firamare da ƙaramar sakandare ba. Inda za ka ga cewa yawanci ba su da isasshe ko kuma ko da ma a ce albashi mafi ƙarancin ga da ake faɗi na 30,000, yawanci jihohi duk malamansu ba su da wannan. Sannan kuma ba su da kula, ba a kula da su kamar da ya dace. Sannan kuma ga ƙarancin abubuwan da ya kamata a ce abin da aka ce ma instructional materials, da kuma ƙarancin su kansu wato azuzuwa waɗanda sun haka mace a ce yara suna zama suna kan ɗaukar karatu. Wato idan ka je ƙauyukanmu inda waɗannan abubuwa suka fi yawa, inda kuma waɗannan makarantun ne na gwamnati can an kai samun su, abin takaici ne. Ni dai mutumin ƙauye ne, a ƙauye na tashi. Ina tunuwa lokacinmu aƙalla akwai mallamai, wasu ma ba na wurinmu ba, za su zo su karanta mu, su ƙoƙarin azama bisa ga tarbiyyar da ta dace, bisa ga azuzuwan da ya kamata a ce ana ɗaukar karatu karantarsuwa. To yanzu abin takaici, idan ka je waɗannan makarantun ne na ƙauyuka, ba su da mallamai ingantattu, ba su da mallaman da ya kamata a ce su ke karantarsuwa. Mallaman su kansu wato ba su ma san mallamai ba ne, ba su ma san su ma'aikata ba ne, ba su ma ɗauka su ma'aikata. Ƙarewa gashi ƙuna, siyasa ta total lalata abubuwa. Wato a wannan wuri ga harka ta ilimi bai kamata a ce ana sa siyasa ba. Misali, idan aka zo wannan a ce APC yayi, wannan a ce PDP yayi, to shi kenan idan aka gwamnati in dai jihar da ɗan APC ta yi, kai dai bari dai tsaye a jihar Sokoto da na sani. Za a ga cewa shi ɗan jihar Sokoto wanda ya APC, tun da APC yau ita adda wannan, shi kenan bai sake karanta suwa, kuma babu wanda zai sake faɗa mai cewa ya je ya karanta suwa. Ba kishi, ba sanin ciwon kai. Shi kuma wanda ya PDP, Komi ƙwarewa ta yi ga abubuwan da ya kamata a ce za a ɗauke shi a kai shi inda bai dace da shi ba, ko kuma a kai shi wani gari inda bai iya zuwa ya karanta suwa. To wannan abubuwa, wato tun nan matakin ma, don shi karanta suwa tsakanin malami yake da ɗalibai da kuma waɗanda ke shugabantar waɗannan abubuwa. Wato ɗalibi, malami na ƙwarai wanda ke da zuciyar karantarsuwa, wallahi ko ƙarƙashin dogon yaro yana iya karantar da yara kuma yara su gane. Amma malami wanda bai da kishi sannan bai da ƙwarewa, wallahi ko cikin ina an kasa shi, ko cikin wani irin anji an kasa shi, ko da a sa a bashi AC a bashi minana, ba a karantar da komi, illa dai kawai ya latatar da yara ya bata musu lokaci.
Ta Honorable, kasancewarka tsohon shugaban wannan hukuma, a lokacin da ka karɓi jagorancin ta ka zo ka iska irin waɗannan matsaloli da ƙalubale da ake ta fuskanta, wani ƙoƙari kai wajen ganin ka yi ƙoƙari wajen ganin ka dawo da martabar ilimin baki ɗaya?
martabar ilimin baki
Tsakani da Allah, ni na so in yi magana ne akan wato ƙalubale na gaba ɗaya. Ƙila idan na so in ce zan yi magana akan abubuwan da yi ƙoƙari, wasu za su ɗauke shi kila ta gehen siyasa. Amma dai tun da ku kuka yi wannan tambaya, ni tsohon malamin makaranta ne kuma ina da ƙwarewa gwargwadon hali, saboda yan abin da tun dai da abin da aka ce mai abin nan tun grade 2 teacher, grade 2 ni zo ni NCE, ni zo ni digiri akan karantar suwa. Sannan kuma karantar suwa ita ce aiki na, ita na fara tun February 1988, ita nake yi. Na bi waɗannan mataki tun daga classroom teacher, na zo minali ina form master, duk wani mukami da ake da shi cikin azuzuwa shi ne. Saboda haka da Allah ya kai ni wannan matsayi na shugaban wannan hukuma, babban abin da nisa a gaba shine in tausaya ma 'yan uwana malaman makaranta, tun da ni ban da wani guri, ban da wani hikima, ban da wani muradi wanda ya wuce wannan karantarsuwa. Saboda haka abin da ni shine na bi su a makaranta makaranta, ina ganin su, ina ba su haƙuri, ina jawo hankalinsu da cewa su sani, su san ciwon kansu, kuma su ɗauki wannan aiki nasu da muhimmanci, don babu wanda ya su muhimmanci. Sanda nake magana da su, sannan kuma ina can ina magana da gwamnati wadda ta sani wannan tsari, wanda ta bani wannan shugabanci, domin in tabbatar da cewa abubuwan da ya kamata a ce an yi, an yi. Na farko, na iske matsaloli na rashin kujeri, kuma na yi ƙoƙari na sa gwamnati ga wannan lokaci an yi kujeri da yawa, an rarraba har babu iyaka. Sannan kuma muna cikin ƙoƙarin gyara albashi na malaman makaranta, don duk abin da an kai duniya yan ba a gyara malamin abin ga albashin malamin makaranta ba ya gyara. To kuma cikin ikon Allah sai ya zama to gwamnatin mu ta zo ƙarshe. Amma dai abin da son faɗa maka shine ni na tausaya malaman makaranta, na jawo su ga jikina, kuma na tabbatar da cewa duk wani abu wanda ni dai ka iyawa a nawa fage, na yi ƙoƙari na tabbatar da cewa na yi musu. Sannan kuma na jawo su, duk wanda an mallam makaranta, matsayin na shugaba bai yi ƙarfin ya kira ni ya faɗa magana ba, kuma bai yi ƙarfin mu haɗu da shi mu tattauna ba. Na bi garuruwa, na bi ƙauye, na bi birni, ana assembly tare da ni tun da safe domin in ga yaya ake yi, domin ina da son in jawo waɗannan abubuwa na gani tun sanda muna yara argai. Sannan kuma mallamai su ga cewa
To honorable, duba da lokaci da yake hararan mu, to a taƙaice ko kuma a minti ɗaya rak.
Yes.
Minti ɗaya rak, kama yanzu wannan gwamnati mai ci yanzu tana ƙoƙari ta ga cewa ta bullo da manhaja irin ta koyo da koyarwa, musamman ta koyar da sana'o'i da kuma yin amfani da na'ura ta zamani ko kuma manhaja ta zamani inda za a samu darasin koyo da koyarwa. To idan ta wace hanya yanzu za ka iya ba da shawara don ganin cewa haƙa ta cimma ruwa, an ƙara samun bunƙasa ilimi a jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya, a minti ɗaya?
Yana da muhimmanci wannan tsari na ƙoƙarin tun yara suna ƙarumma ƙananan azuzuwa a koya musu sana'a wadda za su iya morar kansu.
Amma dai ina shawo hankali ga duk wata gwamnati mai son taimaka makaranta da karantarsuwa, to ta dubi harkoki na mallamai, a tabbatar da cewa mallamai waɗanda ke da ƙwarewa aka sa, sannan kuma a inganta albashinsu, sannan a ba su abubuwan da ya kamata a ce suna iya shiga cikin aji su fahimtar da ɗalibai domin ɗalibai su gane. Duk in mallami ya zama to bai ɗauki kai ne ma mallami bai ɗauki kai ne ma'aikaci ba, to kaga ya yadda kai ne. Saboda haka yara ma ba za su ga girma ne balle har su sare shi.
Ta Honorable, muna godiya matuƙa da ka kasance tare da mu a daidai wannan lokaci. Muna godiya sosai sosai.
To masha Allah. Ni ma na gode.
To madalla. Honorable Aminu, kaji bayanin da Honorable Altine ya yi dangane da abin da ya shafi ilimi da ma ƙoƙarin da ya yi. Ban sani ba ko za ka ƙara wani abu kai kafin mu ci gaba da tambayoyin da suke gaban mu.
To gaskiya ne, Honorable ne ya faɗo magunguna a maganganu masu mahimmanci, masu tasiri. Ɗaya daga cikinsu shine ganin cewa an inganta albashinsu masu koyarwa. Wannan matsayi ne da da yawa daga cikinmu muke kansa, duk da yawancin lokuta shi kansa maganar ƙarin albashin yana da rassuka da yawa da in aka ce za a taɓo shi, wani fanni ne daban wanda kuma za a shige shi. Saboda haka in ana zancen ganin cewa an gyara harkokin ilimi, hakika wajibi ne a ga cewa shi malami ya sami sakamako nagari wanda zai ba shi ƙarfin gwiwar ganin cewa ba wai kawai ya yi koyarwa ba, a'a, abin da gwamnati take so a aiwatar a harkar koyarwar shi ma ya yi adopting ɗinsa ya shiga.
Kulawa.
So ina tare da shi akan wannan magana ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma magana ta biyu da ya faɗa wajen saka harkar siyasa, wannan magana gaskiya ne. Kuma shi ma kansa ɗin, kamar yadda Abiola yake cewa ne, idan ka nuna mutum da ɗan yatsa ɗaya, sauran kai suke nuna. Dukkaninmu 'yan siyasa muna da wannan zunubin gabaki ɗaya. Kawai sai dai a yi babban istighfari. Babu yanda za a yi in ba na san watakila gwamna ɗaya da ɗan yi ƙoƙarin gyaran shi ma dai a ƙaramar hukuma bai iya yin komai, watakila lokacin Malam Ibrahim Shekarau, saboda shi malami ne, ya yi ƙoƙarin ganin cewa an saka professionalism, wato ya zama cewa
Akwai ƙwarewa.
Ƙwarewa.
ƙwarewa ita ce babban abin da a ɗauka. Amma yawanci duk wanda ya samu gwamnati ko gwamna ko ƙananan hukumomi, kawai an ɗauki harkar koyarwa kamar sakamakon, kamar reward system ne. In mutum ya yi abu kai reward.
Kamar a sakamako ko ko
Ka yaba, ka bashi, eh,
Yawa, yaba wa mutum da biyansa
eh.
biya.
da abin da ya. Saboda haka wanda ya je karanta catering sai ka tura shi firamare ya je ya yi teaching.
Girke-girke, eh.
Eh, wanda ya karanta cooperative sai a ce ya je ya yi teaching. Wanda ya karanta Hausa ya je ya yi teaching. Wanda ya karanta social studies ya je ya yi teaching. Ba shi da wani element na sanin makamar ya ake koyarwar.
Na'am.
So shi ma wannan abu ne wanda ya kamata shugabanni su tabbatar da cewa duk wanda za a tura cikin aji ya zama yana da ƙwarewar ta shaida ilimin yayi da kuma ta practical, cewa za a iya ba shi amanar yaranmu domin ya ɗora su a foundation ɗin da za su fara harkar karatunsu, ta inda kamar yadda doctor ya faɗa, yaro zai gama secondary school, ka je ka kai shi jami'a. Idan ka ce ma ya rubuta maka paragraph biyu uku ta takardar neman aiki, application for bai ma san ya zai bai san
Shi ya ce
Jimla ma.
yadda zai rubuta ba.
jimla guda ma sentence ɗaya. Na'am.
Wallahi.
To, Honorable, idan muka duba za mu ga cewa a wannan gwamnatin tana da wani ƙuduri wanda kusan tun lokacinka a wancan lokuta na baya aka fara yin irin shi.
So,
Yanzu ƙara jaddada shi aka yi, aka ƙara kakkaɓe shi, ake so a dawo da shi. Wannan shine na ganin cewa an inganta tsarin karatun tsangaya, wato karatun allo kenan, don ganin cewa an ma kawar da barace-barace baki ɗaya a ƙasa. Domin cewa waɗanda suke wannan abin su ma a zamanantar da hanyar, saboda muna magana ne akan ɓangaren ilimin.
A wayancan lokuta ka ga yanayin yadda aka sha fama, aka kewa lungu da saƙo na ƙasashen a ƙasarmu Najeriya don ganin cewa an jaddada wannan abu, kuma wannan abin ya taka, ya yi matuƙar tasiri. Kawo yanzu irin wannan gwamnatin ma da muke ciki ta yadda kuma ta amince za ta kafa kuma za ta ci gaba da ganin cewa ta ɗora daga kan irin wancan wanda aka matsayar take. A yanzu wace shawara kake ganin cewa za a yi don ganin cewa wannan in aka dawo da karatun tsangaya ko kuma karatun ilimin karatun addini wanda ya zo ya yi daidai da ya yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da na zamani baki ɗaya, yadda za a bunƙasa shi kuma a samu nasara a kan shi?
Alhamdulillah, gaskiya ne, da yawa daga cikinmu mun ji daɗi ƙwarai da wannan gwamnati ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka yanke shawarar cewa a harkokin karatu na makarantun tsangaya, islamiyya da sauransu.
Ga wani kira nan mun samu.
Yallaɓai, kafin ka ci gaba bari mu ji wannan.
Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana?
Barkan ku da wannan safiya.
Yawwa, barka dai, wa ke magana?
Na gajiya, Muhammad Amin daga Katsina.
To Malam Muhammad, muna sauraron ka.
Eh, na ji daɗin wannan shiri na cika shekara ɗaya da hawan gwamnatin Bola Tinubu da kuma muna jihar Katsina duk Raɗa.
Na'am.
Kuma wannan suna fi akan harkar ilimi. To, ko da yake dai ba na ga kuna kira ne, to ni kuma na gano ko a shirin kuna ya buge hinta mai kirawo. So abin da ke cewa gaskiyar lamari, mu dai a jihar Katsina ilimi a shekara ɗayan nan ya samu canji sosai. Ko da yake bai kamata mu ce canji sosai ba, amma ya samu canji kusan kashi 60%, ba ma kamar ilimin na ƙasa, wato grassroots, primary, secondary.
Na'am.
Kana tare da ni?
Muna fahimta.
Muna jin ka, muna jin ka, ci gaba.
Yawwa, ilimin secondary da primary a jihar Katsina. Nan kuma ba kaɗan na development aka samu lokacin da Buhari ya gargawa yan power, aka ɗauki malaman primary da secondary. Shi kuma tsohon gwamnan jihar Katsina sai ɗauki S-Power da ake cewa S-Power. Ana biyan su 20,000. To wannan gwamnan da ya hau, gwamna Dikko da ana rantsar da shi, sai prepare ya ga wani ɓangare zai saka ma ilimi jari wanda ɗan talaka zai amfana da wannan saka jari da yi.
Na'am.
Sai ya yi tunanin cewa waɗannan yara da suke S-Power gaba ɗayansu su yi zauna jarabawa, duka wanda su cancanta ya ɗauke shi permanent and pensionable ma'aikacin dindindin. Haka kuma aka yi, an ɗauki ma'aikata 7,000, malaman makaranta 7,200, wanda tun da aka yi jihar Katsina, ban san sauran Najeriya ba, amma a jihar Katsina ba taɓa ɗaukan, ba taɓa samun gwamna ko wani ma'aikaci ko soja ko na farar hula da ya ɗauki malamin makaranta 7,200 ko da 7,200 gaba ɗaya a lokaci guda.
A lokaci ɗaya.
Kuma malaman ke a yanzu tun daga watan Janairu na wannan shekara an sa cikin biyan kuɗin jaradan ala'i da ke ganin ka ma'aikatan NTA kana ganin alert, su ma suna ganin alert ɗinsu. Kuma a 30,000 minimum wage haka ya ɗauke su ma'aikata ba kankare. To gaskiya wani abin a ba inda a ce kowane gwamna, kowa kamar arewacin Najeriya muke challenge, muke fama da matsalolin wato na rashin ilimin nan, mu ne yan talla, mu ne mabarata, mu ne komai, mu ne yan roƙo, mu ne makara da mawaƙa na yara, babu gaira dalili, babu ilimi. To gaskiya da an samu raguwa. Saboda yanzu babban matsalar da muke fuskanta a gaba wanda kowa sani shine na rashin tsaron nan. Amma samun waɗannan malamai da duk koyi ya sa kowace karamar hukuma, har inda karamar hukumar da take fama da matsalar tsaro, an ɗauki malam karantar kuma suna zuwa karanta bakin gwargwado, inda in abin ya kamar akan kauce ma matsalar dan kara kasa ana sacewa, kidnappers ɗin nan. To a gaskiya duk da haka dai ya ba da gudunmawa sosai, ya ɗauki kuma jami'an tsaro na nashi na wani ake cewa duk security, su ma an kai su wannan ƙaramin hukumi ko suna wannan tsaro a makarantun primary, secondary school. Har yanzu ke ga maka babu wata makaranta a kulle cewa ba a zuwa makaranta duk da rashin tsaron nan.
Na'am.
A ƙaramin hukumomin ma da abin ya ta'azzara suna zuwa makaranta. Allah ya tsare kuma ya kare duk da irin hare-haren ake ɗauka ɗauki daidai da ake mutane. To amma maganar ilimi gaskiya bai hana yara zuwa makaranta ba, kuma bai hana yara ya koyar da su ba, kuma bai hana yara su ɗauki jira da hutu duk lokacin da ake buƙata a haka.
Na'am. Na'am.
Bugu da ƙari, a kwanan nan ne duk ɗaya ya biya su scholarship wadda sai da kai shekara 5 ba biya scholarship ba ga ɗalibai manya wanda suke zuwa makarantu Na manyan makarantun ƙasar nan, jami'o'i da polytechnic da College of Education, aka biya su saboda 1.5 billion naira aka biya scholarship.
To Aminu Katsina, Aminu Katsina, akwai masu kira da dama suna, kuma muna da sauran tambayoyi da suke gabanmu wanda za mu tattauna da Honorable Aminu Suleiman. Za mu barka haka, muna matuƙar godiya da ka samu ka kira ka ba da gudunmuwarka.
Ni ma na gode.
To madalla. Honorable, kaji abin da yake, sai dai kafin bayaninsa ka fara magana akan batun da ya shafi hukumar nan ta kula da makarantun tsangaya da kuma ɗauke yaran da suke gararan ba akan titin.
Yau muna ciki, kafin wani bawan Allah da ya zo daga Katsina ya magana. Na ji daɗi kwarai-kwarai da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sake karkaɗe fayil ɗin wannan lamari na yaran da suke, 'ya'yanmu da suke harkar karatu na Islama ta harkar ta hanyar almajiranci da tsangaya da sauransu.
Islamiyoyi.
Kuma na ji daɗi ƙwarai, musamman shi ministan harkokin ilimi ƙarami kenan, Honorable Sununu, abokina ne, na san passion ɗinsa, na san ƙaunarsa da damuwa da harkar almajiranci da harkar da muke gabatar da ita. Domin muna da kwamiti, muna majalisa a lokacin, ina ɗaya daga cikinmu waɗanda muka dage farko sai an kafa hukumar almajiranci na wanda aka kafa, wanda headquarter take Kaduna yanzu. Kuma a ciki takardun da muka gabatar da tsarin da muka yi da yadda dokar take, in Allah Ubangiji ya taimake mu aka gabatar da ita a ciki, da Allah za mu yi alfahari da kanmu, za mu yi alfahari da addininmu da 'ya'yanmu. Domin harkar gabatar da karatun Islamiyya ɗin nan a ciki, ga waɗanda muke da zaune da su abokanmu, gani suke wata irin harka ce ta cima baya. Harkar addini mu kuma abu ne da yake rayuwarmu ta duniyarmu da lahirarmu a kansa ya
ta'allaka.
In ka duba irin harkokin da ke nasa ana yi, mun ba da misali na Malaysia, mun ba da na Pakistan, yadda za a yi borrowing. Kuma na ji daɗi irinsu ne a kai yanzu ake so domin a jejo ya rage yanzu, tunda haɗin gwiwa ne yanzu za a yi da gwamnatin tarayya da kuma su gwamnatocin Jihohi.
jihohi.
Roƙonmu kawai al'ummanmu mu karɓi wannan abin. Sannan malamanmu da suke cewa idan an cire yara daga almajiranci kamar an taɓa harkar addini ne, ni ba na son gangara gurin tunda ni ba malami ba ne, amma sun tabbata a zuciyarsu ma sun san ba gaskiya ba ne wannan. Tunda yanzu ai da ba islamiyoyi, daga baya da kanmu muka rinka modernizing. Ai da makarantun allo ne. Ni duk lokacin tashi ina yaro, makarantar allo muka je muka zauna gaban malam. Mu muna zuwa da gidan iyayenmu, har a lokacin ma akwai kaɗan wayanda suke almajiranci, amma ba su da yawan, duk da talaucin da ƙasa take da ita a lokacin, ba su da yawan da za kamar yadda kake gani yanzu a kan tituna almajirai gabaki ɗaya da an gasa ya ce ɗaliban makarantar allo ne da tsangaya. Saboda haka wannan babban abu ne za mu kuma lura da cewa wanda za su yi mana wannan abun watakila ba ɓangaren su, kada mu yi wasa, mu sakaci da abun, kuma mu wa abun zagon ƙasan da zai zama so easy ga waɗanda za su yi operating su ce okay, in mutanen ba sa son gurin shikenan, ba lalle sai an yi ba. Kuɗin ƙasa za a ɗauka, kuma ya cancanci a ɗauka ɗin a yi amfani da shi a gina ajuzuwa, a saka kujeru a ciki, a yi su kamar yadda ake ɗaukar darasi na makarantar boko, kuma a tafi sannu a hankali da izinin Allah har su malaman su ma ya zama cewa suna samun albashi daidai gwargwadon yadda zai riƙe su ya taimaka musu wajen gudanar da wannan harkoki. Saboda haka abu ne mai kyau wanda ya kamata a jinjina wa wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu yadda da cewa a yi wannan abun. Sannan mun ji daɗi dukkan ministocin biyu, da babban da ƙaramin a ciki, ba su da hujja ta ko ina za ka duba, ba su da hujjar da za su tsaya su ga cewa wannan abin bai cimma nasara ba. Kuma na tabbatar za su yi, kamar yadda na faɗa, na san Dr. Sununu yana da kishi, Yana da kishin ganin cewa al'ummar Arewa da ƙasa gabaki ɗaya sun yi karatu, kuma kamar yadda addini mai koyo mana, kowane irin ilimi Allah ya da mu je mu nomo shi. An ce daga nan har ƙasar Sin mu tafi mu nemo shi.
Haka yake.
Saboda haka wannan ita ce harkar mu, gyara mana ita za ta zo a zamanance, a rage ƙasƙanci da ƙasƙantar da 'ya'yanmu da ake suna kan titi suna ta barace-barace. Sannan akwai tanade-tanade na cewa duk wanda zai iya karatun nan fa zai iya yi daga gidansu. Duk yaran nan ba wanda ba shi da uba, ba wanda ya faɗo da kan bishiya, duk haifarsa aka yi, kamar yadda aka haifi shugaban ƙasa, kamar yadda aka haifi gwamna a ciki.
Haka yake.
Saboda haka babu hujjar tsakani da Allah, rashin tausayi ne daga Katsina ko daga Maiduguri ka turo ɗanka ya taho Kano, ɗan shekara 10, ba shi da uwa ba shi da uba, a je a turo da malami, malamin da shi ma bai san da zai ci da I don't think cewa wannan daidai ne. Kuma al'adarmu da addininmu yana da a lot of pride. Bai kamata mu da kanmu mu rinka kaskantar da wulakantar da kanmu ba. Saboda gwamnati dai tana kan hanya, ta ɗauko hanyar da za a yi wannan abu, kuma alhakinmu ne mu zama 'yan sanda, mu saka ido mu ga cewa an aiwatar da wannan abu.
Honorable,
Sannan abin da jama'a ya kamata su yi na ba da haɗin kai da iyaye da malaman addini, muna kira gare su lalle su ba da haɗin kai domin ganin cewa mun sami nasarar aiwatar da wannan, domin cire 'ya'yanmu da 'yan uwanmu daga ƙasƙancin wulaƙanci da cin mutunci a kan.
Wani abu mai matuƙar muhimmanci dangane da samar da ita wannan hukuma da ma shirye-shiryen da ta fara gabatarwa shine batun ɗorewar abubuwan da ake so a fara gudanarwa. A baya lokacin shugaban ƙasa Goodluck an yi irin waɗannan makarantu na tsangaya waɗanda yanzu idan kana tafiya a hanya za ka riƙa ganin su duka sun lalace, ba a amfani da su. Wani kira za ka yi wa su shugabannin wannan hukuma, musamman ma cewa shi ma daga jihar Kano yake, Brigadier General Jafaru Isa, da sauran gwamnoni da kace za a haɗin gwiwa da su wajen tabbatar da wannan abin ya samu nasara, da masu ministocin na gwamnatin tarayya, wani kira gare ka gare su don ganin cewa wannan abu ya ɗore ya ci gaba?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, babban ƙalubale kamar yana kan shi babban jami'in gudanar da wannan hukuma, Kanal Jafaru Isa, ya tuna da cewa waɗanda suka yi ta yaƙin wannan abun farko. Ina son tabbatar muku da cewa yunƙurin wannan abun voluntary committee ne, ba ma kwamitin majalisa ba ne. Kwamiti ne da mu wasu daga cikinmu da muke arewa kishi ya sa muka kafa kwamitin, muka rinka yin mitin, muka ebo 'yan uwanmu daga Senate, daga ƙarshe ma muka yi wa kwamitin shugabanci a ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau. Muka zauna aka yi ta tuntuɓar juna har muka yi transforming ɗinsa ya zama bill. Muka kuma bi 'yan uwanmu waɗanda ba addinin ɗaya ba yarenmu ɗaya ba, muka ce za mu kawo abu kaza majalisa. Kafin mu kawo shi, da Allah muna neman goyon baya. Ga hujjanmu, ga hujjanmu, ga hujjanmu, kar ku gan shi a majalisa kawai ku ɗauka wani sabon abu da ya zo a kama faɗa. A duk sai da muka yi wannan abu fiye da shekara 2, tun ba sa son su saurare mu ma, har muka rinka amfani da abokantaka tsakaninmu da suna nuna musu. Muka ce kuma idan kuna da wata matsala taku daban, amfanin mu kenan a majalisa, mu matsalar mutanen mu kenan, abin da muke so ke a kirkiri wannan hukuma. Kuma tun da legislative bill ne, muna da saran cewa in an kai wa executive za su karɓa. Kuma alhamdulillah haka aka yi, aka kai shugaban ƙasa ba tare da ɓata lokaci bai da a ƙirƙiri ita wannan hukuma kuma a naɗa mata shi.
Hukuma.
Saboda wanda Allah ya sa yake kai a yanzu ya tuna cewa yunƙuri ne da wahalar wasu suka yi. Saboda haka yanzu ki ɗin aka ba shi ya tuƙa a ciki, ya tabbatar da cewa ya yi abin da tarihi zai tuna shi, tarihi zai masa adalci, kuma Allah ma ya masa sakayya na ganin cewa wannan hukuma ta yi abin da ya dace.
Na.
Ina kuma shawartar su da cewa ya yi ƙoƙarin duk yadda zai yi wajen gudanar da aikin nasa, ya yi abokantaka da shugabannin majalisa da kwamitocin da suke cikin majalisa waɗanda alhakinsu ne su ga cewa wannan hukuma ta yi tafiya da take, kuma ya yi ƙoƙarin samun shugaban kwamitin kasafin kuɗi don ya zama cewa hukumar ta sami kasan da ya dace don gudanar da ayyukanta.
Na.
Domin abu ɗaya ne ka ƙirƙiri hukumar, idan ba a bata abin da za ta yi aiki ba, nan matsalar take.
Na'am.
Sannan kuma ya gane cewa wajen bayarwa ɗin harkar ƙasar nan ko mai sai an yi abin da ake cewa lobby. Lobby ɗin nan kuma ba haramun ba ne.
Yallaɓai, ga El Mu'az Abubakar daga jihar Kaduna. El Mu'az, barka dai, kana tare da gidan talabijin na NTA Hausa.
Barka da ƙoƙari, ranka shi daɗe.
To muna cikin shirin na musamman akan cikar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shekara ɗaya daidai da kafuwa. Kuma muna tattaunawa ne akan batun da ya shafi harkokin ilimi a Najeriya.
Na'am.
Ya kake kallon yadda harkokin ilimi suke tafiya a Najeriya, musamman a wannan gwamnati?
To, ka san a harkar ilimi da matsalolinta yawanci gadon su yayi. In ka ɗauki kamar misali rikicin malaman jami'a da gwamnatin tarayya, abu ne da ya fi shekara 30 gwamnatocin baya ba su iya shawo kansu ba. In ka ɗauki matsala ta tallafin da aka janye a ilimi, an fara janye tallafin ne tun lokacin Buhari, amma shi ya zo ya ƙara janye tallafin da ya jefa yawan ɗalibai cikin matsala, amma ba shi ya faro ba, an faro ne ya sami waɗannan matsalolin. In ka kalli school enrollment, wato yaran da ya kamata a ce suna primary schools, amma suna gararan ba a hanya, musamman a yankunan arewa, tunda ƙididdiga sun nuna cewar a Najeriya inda yara suke yawo a titi ba tare da sun je makarantu ba sun fi yawa a jihohin arewa. Waɗannan abubuwan shi ma gadon su yayi.
No.
In ka ɗauki matsaloli na ɗaukan aiki, na admission, na tsara tafiyar malamai da kuma kuɗaɗen da ake ba manyan makarantu na gwamnatin tarayya, abubuwa ne da ya gado. Amma da ya zo a shekara ɗaya, tunda akwai matsala ta janye tallafin ilimi, sai ya fidda wani abu da yake cewa za a ba da basussuka ma ɗalibai, wato student loan scheme. Alkawari ne da ya yi lokacin da ya jawabi a matsayin shugaban ƙasa bisa tallafin da aka jajjanye lokacin Muhammadu Buhari da kuma wanda gwamnatinsa ta janye daga fannin ilimi. Sai ya ce to maimakon a ce yara sun bar makaranta, yanzu za a ba su dama su ciyo bashi na abin da za su gama karatunsu ba tare da sun ɗora nauyi ga iyaye ba. Duk da cewar ba a fara ba, ba mu kuma san fa'idar abin ba, amma watakila ya ƙirƙiri wannan ne don ya kawo sauƙi. Abu na biyu, wannan matsala ta ASUU, in ka lura za ka ga cewar tun da ya zama shugaban ƙasa ba a yi rikici ba. Rikicin da ASUU suka yi shine wanda suka yi wancan watan na cewar dole sai an bayyana sunayen waɗanda za su jagoranci tafiyar da jami'o'i a Najeriya, waɗanda ake kira Governing Council. Bayan ASUU sun yi magana, sun yi press conference, abin bai kai kwana 7 ba, ya fidda jadawali na waɗanda za su shugabanci jami'o'in Najeriya baki ɗaya cikin kwana 7. Kaga wannan ƙoƙari ne. Kuma da aka yi magana cewar akwai son kai a jadawalin da aka fitar, cewar wani ɓangaren Najeriya ya fi wani ɓangare yawa, don haka dokar da ake magana akan daidaito ba a cika shi ba wajen fidda jadawalin. Kaga ya ƙara ba da umarni cewa a dakatar da sanarwan, a kuma dakatar da cewar za su kama aiki sai an samu daidaito tsakanin a jihohin Najeriya. Waɗannan duka ci gaba ne, duk da cewar ba su shafi zunzurutun menene a ilimi ba. To kaga issue na almajirai, wannan issue na almajirai dama an sa an riga an kafa National Board na almajirci, shi kuma da ya zo ya canja shugabancin, saboda shugabancin can da aka bayar dama akwai matsala. An ba mutumin da bai ma san harkoki ba ne na almajirci, to yana zuwa sai ya canja shi. Wannan inda shugaban da yake yanzu zai aiki da matsayinsa ya kuma lura da yadda yara suke gararan ba a titi, musamman a arewa, watakila yana iya rage wannan. To abin da ya kamata a yi watakila a ganina shine shugaban ƙasa maimakon loan ɗin nan da za a ba yara, maimakon haka a ce scholarship ake bayarwa, Musamman a makarantun gwamnatin tarayya. A kuma fidda wata hanya a wadda gwamnati za ta tilasta ma iyaye a tabbatar da cewar yaran da ya kamata a makaranta suke, a ce lallai suna makaranta, ba suna gararan ba a titi ba. Malaman makaranta kuma da allowance Allowance ɗinsu.
El Zubairu.
El Zubairu, saboda lokaci, ina ga dole
Saboda lokaci.
Yes, sir.
mu yanke ka a daidai wannan gaba.
Ok, to na gode sosai, na gode.
Muna matuƙar godiya da ka samu ka shigo cikin shirin.
Masha Allah.
To madalla. Honorable, ganin cewa lokaci ya gangaro, an ma fara ɗaga mana hannu, wata shawara za ka bawa ita gwamnatin tarayya wajen ganin ta ƙara mai da hankali sosai wajen bunƙasa wannan ɓangare na ilimi?
To gaskiya shawara guda biyu ce ko uku. Ni a gani na ya wajaba gwamnati ta ƙara sa surveillance sosai sosai, Sa ido sosai sosai akan hukumomi da kuma agencies da jami'an da suke alhakinsu ne wajen supervision, wato sa ido a dukkan tiers.
Sa ido kenan.
Muna da ɓangarori na ilimi wajen guda 19 a ƙasar nan, waɗanda kowanne ake musu pumping ɗin, ake zira musu kuɗaɗe masu yawa don gudanar da harkokinsu: hukumar kula da jami'o'i, hukumar kula da manyan makarantun fasaha, da hukumar kula da kwalejojin malamai na ƙasa, da hukumomin jarrabawa, da hukumomin da suke dubawa, da hukumomin da suke ɗaukar malamai, da hukumomin da suke koyar da malamai, kamar Nigerian Teachers Board da NTI, Nigerian Teachers Institute. Dukkaninsu akwai irin wa'annan. Lalle lalle ya zama cewa bayan ana ba su abin da ya kamata a ba su, ya zama cewa akwai strong monitoring team na tabbatar da cewa su waɗanda suke waɗannan ayyuka suna yin sa bisa tanade-tanaden da tsarin gudanar da harkokin ilimin ya fuskanta. Na biyu, a tabbatar da cewa harkar koyarwa da koyo, teaching and learning, ana yin sa ne under atmosphere da Kyakkyawan
Kyakkyawan tsari.
yanayi.
Tsarin da malamai da waɗanda suke koyarwa da waɗanda suke koyar za su samu natsuwar koyarwar, su kuma waɗanda koyarwa su samu natsuwar koyar. Ina tabbatar maka da cewa yanayin da ake ciki, tsakani da Allah, particularly foundation na primary ɗin nan, mun faɗa har yanzu fa a ƙasar nan fa akwai inda ake ɗaukar darasi ɗin nan. Kai, a cire ma ƙauyuka da ake cewa ƙauyuka ne. Kwanaki wani ya rinka sako wani abu a social media, na ɗauka harkar siyasa ce, ya rinka post yana cewa makaranta kaza a Kano, kuma cikin gari, ga ajujuwa ɗaya kaza, ga toilet kaza. Mutane suna ta magana duwa, na ce kai, na zuciya na ce wannan siyasa ce. Wata na je Kano, kawai ɗauki mota na tafi yawo, na so in ga propaganda ne, sharri ne ko ba gaskiya ba ne. Kuma na je a cikin guda shida, na je guda uku, kuma uku na tabbatar da cewa haka abu ne, gini a cikin gari. Ba na cewa yanzu yadda wannan ginin yake, lalle lalle ma ba shekararsa ɗaya ba. So wataƙila yana nan fiye da shekara 6, 7, 8, kuma ana amfani da shi. Za ka ga an nuna wasu ana ruwa fa, yaran sa cikin ruwa yana zuwa, idan a tashi kamar kadangare ko ya bi jikin bango ya Ya kamata a ce man fice wannan yanayin.
Ya makale.
Kuma wallahi ana ba da kuɗin da ya kamata, amma ta inda suke biyowa kafin su kai sukan kauce isa inda ya kamata a yi amfani da su ta hanyar da ya kamata a yi amfani da su. Ya kama duba da last one kuma kan da yake faɗa, wallahi jama'a sai mun samu attitudinal change.
Canjin
Canza da wani ya yi magana ya ce za ka iya wa shugabanka magana ne ka fuskance shi ka ce bai yi daidai ba idan ya zama babu kashi a gindinka. Idan kana da shugaba, za ka tafi gurinsa a madadin jama'a, maimakon ka gaya masa ga matsalar jama'a, sai ka gaya masa matsalar ɗanka ko ‘yarka ko na kanka. Idan aka biya maka, baka da idan da za ka kalle shi. Sannan gobe in yayi ba daidai ba, dole ma ka rufe bakinka, ba za ka iya magana ba, saboda kai ma kana cikin waɗanda suka taimaka wajen hana shi abin da ya kamata yi wa jama'a. So mu ma muna da nauyi akan mu, kuma muna fatan Allah Ubangiji Ya taimaka mu ga cewa mun samu mun aiwatar da abubuwan nan kamar yadda ya kamata ce mun aiwatar da su.
To Honorable Aminu Goro, muna matuƙar godiya sosai sosai da ka samu dama ka zo muka kwashe tsawon sa'anni 2 muna tattaunawa da kai a cikin wannan shiri na musamman a kuma ɓangaren ilimi. Allah ya taimaka, kuma muna ƙara godiya sosai sosai.
Allah, ina godiya ƙwarai da gaske gare ku da kuma wannan hukuma ta NTA Hausa tsakanin da Allah, saboda abubuwan da kuke kuna cikin gidajen labarai na ƙasar nan waɗanda kuke focusing wajen ganin cewa an yi shirye-shirye don ci gaban al'umma, abin da ya shafi directly talaka. In kuka ga dama kwa iya yin shirin da zai iya kawo muku kuɗi nan guri ya zama kawai, amma koyaushe nakan dan ni mai bin harkokinku ne sosai sosai. Yawancin ayyukan da kuke gudanarwa ayyuka ne tsakanin da Allah wanda suke jawo hankalin gwamnati ga abin da jama'a suke so da kuma jawo hankalin jama'a abin da ya kamata su yi wa ƙasa. Wannan abu ne mai kyau. Na fatan cewa sauran kafafen yaɗa labarai na ƙasar nan su ma za su canja giya wajen ganin cewa programs ana yin su ne ta inda za a faɗakar da hukuma haƙƙin jama'a da haƙƙin ƙasa, su kuma 'yan ƙasa a nuna musu menene haƙƙinsu a kan ƙasa. So ina gode muku ƙwarai, ina kuma yi wa hukuma da ma'aikatan wannan gida fatan alheri da ci gaba.
To muna matuƙar godiya sosai sosai. Masu kallo, kun ga yadda shirin ya kasance a wani rana, sai kuma gobe za ku gamu da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin ta NTA Hausa da dukkanin sauran 'yan uwa abokan aiki, da ni Hassan Rabiu Bello, sai kuma
abokin aikinka Shehu Abubakar Malami, nake cewa mu haɗu a gobe idan Allah ya kai mu da alheri.